Aisha Sharif ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa za ta yi nasara a yaƙin da take yi da Rasha. Majalisar Ministocin Sri Lanka gaba ɗaya ta yi murabus in banda Firaminista da ya rage. A Najeriya, yayin da ake cika sati guda da kai harin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, limamin da aka dakatar saboda huɗubar da ya yi akan harin da ma sauran batutuwan tsaro ya mayar da martani.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, kashe mutane, a ɗebo wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. Maganan tsaro a ƙasan nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro bata taso ba.
To a yayin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan, masana kiwon lafiya sun yi ƙarin haske game da mahimmancin azumi ga jikin ɗan adam.
In kai azumi, dattin da ke cikin jikin mutum, akwai dattin kitse, akwai dattin abinci, akwai dattin iska, to za ka ga hanya ce da zai fitar da gurɓataccen datti da ke cikin jini, kuma hanya ce da zai sa ta jikinka zai motsa kuma zai huta.
Muna ɗauke da waɗannan har ma da filin taurarinmu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ayyana cewa ƙasarsa ce za ta samu nasara a yaƙin da take da Rasha. A cikin jawabin da ya yi ta bidiyo, Mr. Zelensky ya yi Allah wadai da har-haren da ake zargin an kai kan fararen hula. Shugaban ya yi kalaman ne bayan sanarwar da babban mai gabatar da ƙara na ƙasar ya yi, inda ya ce an gano gawaki fiye da 400 daga garuruwan da ke kusa da birnin Kiev. Mr. Zelensky ya zargi Rasha da aikata kisan kiyashi akan 'yan Ukraine a yayin da take janyewa daga yankunan.
Я хочу, чтобы каждая мать каждого российского солдата увидела.
Ya ce ina son kowace mahaifiyar sojan Rasha ta kalli gawakin mutane yashi a Bacha da Irpin da kuma Hostomel. Me suka yi? Me yasa aka kashe su? Me yasa sojojin ke kashe mutanen da ba ruwansu? Hakan daidai ne? Ƙasashen duniya na ta Allah wadai da kashe-kashen da aka yi a garin Bacha na Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana hotunan da aka nuna na gawakin mutane yashi akan titina a matsayin wani abin takaici. Shugabannin ƙasashen Jamus da Faransa da Birtaniya da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO sun ce abin ya girgiza su, sannan kuma ita shugabar hukumar tarayyar Turai ta yi alƙawarin ƙara sanya wa Rasha takunkumi. To sojojin Rasha na ci gaba da kai hare-hare kan yankunan da ke kudanci da gabashin Ukraine, inda a rahotanni suka ce an kai hare-haren bama-bamai Odessa a daren jiya Lahadi. Akwai rahotannin da ke cewa an kai hare-hare ta sama kan tashar jirgin ruwa ta Bahar Aswad da sanyin safiyar jiyan. Tuni da ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta lalata wuraren adana mai. Masu samar da bayanan sirri na sojan Birtaniya sun ce ana ci gaba da gwabzawa sosai a birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya. A Kharkiv, ofishin mai shigar da karar yankin ne ya ce lugudan wutar da Rasha ta yi a jiya Lahadin ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Ecuador sun ce akalla mutum 12 sun rasa ransu a yayin wata tarzoma a wani gidan yari da ke gundumar Azoyi da ke kudancin ƙasar. Wani minista a ƙasar ya ce tarzomar ta tashi ne a gidan yarin El Turi, inda wata ƙungiyar ɓata gari ta yi ƙoƙarin nuna ikonta a gidan yarin, abinda wasu ƙungiyoyi kuma suka ce bata isa ba.
Todavía no está controlada. Las cárceles, lastimosamente, se han convertido durante mucho tiempo en una amenaza.
Ministan ya ce har yanzu ba a shawo kan lamura ba a gidan yarin, sannan abin takaici gidajen yari sun zama wuraren barazana da jimawa. To amma mun lashe takobin ɗaukar matakan da suka dace. Yayin da ake ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati saboda gazawarta na shawo kan matsalar tattalin arziki, Majalisar Ministocin Sri Lanka gaba ɗaya ta sauka in banda Prime Minister.
The Sri Lankan government has been under intense pressure to manage this economic crisis.
Wakilin BBC kenan ke cewa gwamnatin Sri Lanka na cikin tsananin matsin lamba akan batun shawo kan matsalar tattalin arzikin ƙasar, wadda ta jawo zanga-zanga tsawon kwanaki. Rahotanni sun ce duk da murabus ɗin ministocin, hakan bai gamsar da masu zanga-zangar ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Ukraine.
Inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa za ta yi nasara a yaƙin da take yi da Rasha. Shugaban ya bayyana hakan ne a jawabin da ya yi ta bidiyo, inda yake Allah wadai da zargin da ake yi cewa Rasha na kai hari kan fararen hula. Kalaman na Mr. Zelensky sun biyo bayan sanarwar da babban mai gabatar da kara na Ukraine ya yi na cewa an gano gawakin mutum fiye da 400 daga garuruwan da ke kusa da babban birnin ƙasar Kiev, waɗanda Rasha ta yi wa kisan gilla. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A jawabin da ya gabatar cikin jimami da kalamai masu sosa rai a cikin daren da ya gabata, shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da aikata laifin kisan kiyashi akan Ukrainiyawa da ke ƙananan garuruwa na kewaye da babban birnin ƙasar Kiev, kamar su Bacha da Irpin da kuma Hostomel. Cikin ɓacin rai yana tambayar dalilin yi wa waɗannan mutane da ba su ji ba ba su gani ba kisan gilla.
Я хочу, чтобы каждая мать каждого российского солдата
Ya ce, "Ina son kowace mahaifiyar sojan Rasha ta ga gawarwakin mutanen da suka mutu a Bacha da Irpin da Hostomel. Me suka yi? Me yasa aka kashe su? Me mutumin da ke tuka keke a titi ya yi? Me yasa kuke ƙoƙarin kashe mutanen da ba kowan kowa ba, masu zaman lafiya a birnin da ke zaune ƙalau?" Shugaba Zelensky ya ce ya yi amanna ƙasashen yamma za su ɗauki mataki bisa la'akari da abin da aka yi wa mutanen garuruwan na kewayen Kyiv. Sai dai ya ce ko da an sanya wa Rasha wani jerin sabon takunkumi, to hakan ba zai isa hukuncin laifin da ta aikata ba.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya yau ne ake cika mako ɗaya da kai harin jirgin ƙasan zuwa Kaduna, wanda ya sanadin mutuwar fasinjoji da sace wasu waɗanda har yanzu hukumomi ba su tabbatar da adadinsu ba. Makusantan wato makusanta da dangin fasinjojin na ci gaba da zulumi, yayin da a ƙarshen makon na hukumar kula da sufurin jiragen ƙasan ƙasar ta tabbatar da cewa fasinjoji fiye da 170 ne suka kuɓuta daga harin. Zaharaddin Lawan ya yi mana nazari kan halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Cikin wata sanarwa, hukumar ta ce sun kai kayan aiki da ma'aikata wurin da aka kai harin, inda ake ci gaba da aikin gyaran layin dogon don ci gaba da aikin jigilar fasinjoji ba tare da ɓata lokaci ba. A cewar hukumar, a ci gaba da ƙoƙari ta hanyar kiraye-kirayen waya, an tabbatar da fasinjoji 170 suna nan lafiya, yayin da fasinjoji 21 ne 'yan uwansu suka ba da rahoton sun ɓata. Jirgin ƙasan dai yana ɗauke da fasinjoji 362, a cewar ita hukumar sufurin jirgin ƙasan. Sai dai har yanzu babu wani ƙarin bayani game da sauran fasinjoji fiye da 180, kuma sanarwar bata fayyace ko sauran fasinjojin bata suka yi ko kuma suna hannun 'yan bindiga ba. Wani makusanci ga wasu fasinjoji da har yanzu ba a gani ba ya shaida wa BBC halin juyayi da kuma damuwar da suke ciki.
Ubangiji kawai kirkirin don halin ba mai daɗi ba ne, hali ne, amma mun aje ma Allah komi.
Kamar kawo yanzu yau ana maganar sati guda da aukuwar wannan abu, an tuntuɓe ku ne haka ko su maharan ko hukumomi?
A'a, hukumomi ba su tuntuɓe mu ba. Ita yara suka kira mijinsu, kamar su suka kira suka ce suna nan cikin koshin lafiya, ba taba su ba, ba yi masu wani abu ba. Daga nan shikenan ban sake jin komai ba. Ina ga amma Allah ya dubi darajar wannan watan ya fito mana mu.
Hukumar kula da sufurin jirgin ƙasan dai ta ce taragon da suka faɗi sakamakon harin, kawo yanzu an tayar da wasu daga cikinsu tare da ɗora su akan layin dogon da aka gyara. Sanarwar ta ƙara da cewa da haɗin gwiwar jami'an tsaro, hukumar kula da sufurin jirgin ƙasan bisa umarnin shugaban ƙasa suna yin duk mai yiwuwa don tabbatar da ceto waɗanda suka ɓata sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin. Kazalika sanarwar dai bata yi bayani takamaimai mutum nawa ne a hannun 'yan bindigar ba, sati guda da aukuwar harin jirgin ƙasan. Kuma duk ƙoƙarin da na yi na ji daga kakakin hukumar kula da jirgin ƙasan bai yiwu ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batu na harin jirgin ƙasa a Kaduna, inda limamin masallaci unguwar Apo da ke birnin Abuja ya mayar da martani kan dakatar da shi daga limanci da kwamitin kula da masallacin ya yi bayan huɗubarsa ta Juma'a akan batun tsaro, musamman harin da aka kai na jirgin ƙasa a makon da ya gabata, huɗubar da ta tayar da ƙura. Sheikh Nuru Khalid ya shaida wa BBC cewa gaskiya ya faɗa a huɗubarsa kuma baya wata nadama. Kwamitin masallacin ƙarƙashin jagorancin Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau ya ce ya dakatar da limamin ne saboda huɗubar ta tunzura jama'a. Sai dai malamin ya shaida wakilinmu Abdul Baki Jari cewa Ya yi mamakin cewa mutumin jihar Zamfara ne ke sanar da wannan mataki saboda wa'azinsa na a kawo ƙarshen kashe al'umma.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, kashe mutane, a ɗebi wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. A ce wai wanda ya fito daga Zamfara ne zai zo ya ce maka ya dakatar da kai. Jihar sa yanzu haka, kamar yadda wani ya rubuta a Twitter, an yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, an yi a gaban iyayensu, an yi a gaban yayinsu, an yi a gaban ƙannansu. Har yanzu ba zaman lafiya a jihar Zamfara. Mataimakin shugaban kwamitin masallacin ɗan Naija ne, baya iya zuwa garinsu. Ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin masallacin ɗan yankin Sabon Birni ne wanda ba ta shigowa yanzu. Maganan tsaro a ƙasar nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro ba ta taso ba.
Shin ko za ka bayyana mana ma menene ya faru haka aka kai ga wannan mataki?
To, alhamdulillah, ba wani abu ne mai tsanani ba, wa'azi ne na yi akan bam da aka sa a hanyar jirgi, aka kashe mutane, aka kwashi wasu aka tafi da su. Na nuna bacin rai, na tunatar da masu mulki bayan kasancewar aikinsu ne da suka rantse a kai, constitution ɗin ƙasa ya ɗora musu, na tunatar da su cewa talaka fa har kuɗi ya sa don ya sai zaman lafiyan nan, amma bai samu ba. Kuma abin da ku masu mulki kuke nuna wa duniya shine damuwar ku kawai ita ce zaɓe. To tun da zaɓe kaɗai kuka sani, to talaka ya ba wa 'yan siyasa sharaɗi, ba zai fita zaɓe a 2023 ba sai an samar da tsaro. Wannan shi ne abin da na faɗa. To idan wannan laifi ne kenan, wato kashe mutanen ya zama daidai ne, kwashe kuɗin tsaro ya zama daidai ne kenan.
Mun yi magana da Sanata Ɗan Sadau, wanda shine shugaban masallaci na wanda kake jan sallah. Ya ce ya kira ka so ɗaya ɗaya har so bakwai, ya maka magana akan haka, sai ya zama to ma kaman an watsa maka fetur ne ka ƙara yin zafi. Shin baka ganin inda kun zauna an tattauna kila da an samu wata maslaha daban ba abin da ya faru ba?
To ai na ji hirar taku, na gani kun tambaye shi guda bakwai, to ina misali? Bai kawo ba. Da sai ya kawo misalin abu guda wanda na faɗa wanda ba daidai ba.
Sheikh Nuru Khalid, malamin addinin Musulunci a Abuja. To yayin da musulmi a duniya ke ci gaba da azumin watan Ramadan, likitoci da masana kimiyyar magunguna na nusar da masu azumin dangane da hanyoyin da za su bi su samu cikakkiyar fa'idar azumin. Ɗaya daga cikin hanyoyin dai ita ce irin yadda ya kamata mai azumi ya yi buɗe baki. Pharmacy Zainab Ujudud Sharif ƙwararriya ce kan haɗa magunguna, ta kuma shaida min cewa azumin kansa shine babban magani ga mafi yawancin cutukan da ke damun bani adama.
Azumi yana da amfani, saboda za ki ga wani sa'in za a ce wanda yake so ya rage ƙiba ya yi azumi. To akwai dalili. In ka yi azumi, irin wanda muke ce dattin da ke cikin jikin mutum, akwai dattin kitse, akwai dattin abinci, akwai dattin iska, hanya ce da zai fitar da gurɓataccen datti da ke cikin jini, kuma hanya ce da zai sa ta jikinka ko ƙodarka ko hantarka ko zuciyarka zai motsa kuma zai huta. To hutawar shine ba za ka ci abinci yadda ka saba kana ci. So mu a ɓangaren lafiya mukan ce yin azumi sarauta neman lafiya, za ka ana cewa fasting is royal way to healing.
Kamar me ya kamata?